A mafiya lokuta mutanenmu kan faɗa cikin komar 'yan damfara garin son banzansu. Labarin da nake samu yanzu haka ya tabbatar min da cewa an samu irin wannan matsalar a GT Bank. Zan nuna muku ɗan ƙaramin bidiyon da na samu, za ku ga abin da yake faruwa. Mutane akan turo musu saƙo a WhatsApp wanda ake ce musu ɗan takara kaza yana bada dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza. Mutanenmu sai su bi wannan link ɗin. Idan ka musu bayani cewa wannan ba daidai ba ne, sai a dinga ganin kamar cewa kai kana nuna musu ka san komai. Ba haka ba ne ba. Mutane su gane cewa lokaci ya wuce da za a ba su kuɗi a kyauta. Dole sai ka yi aiki. Babu yadda za a ce wani ko wata ƙungiya ko gwamnati za ta raba kuɗi kawai ta ce kowa ya applying. Kana ganin wannan saƙon, ka tabbatar hanya ce ta 'yan damfara. Yanzu zan sa muku bidiyon ku ga abin da ya faru, sannan in zo mana bayani ta yanda za ka gane menene asalin, ta yanda za ka gane asalin structure, tsari na URL, wato web address kenan.
Complain kuma ka shigo bankin ba a baka fita ba, saboda ka zo ka yi complain cewa ɗiban ma kuɗi. To wallahi yanzu kuɗi ɗiban kuɗi ake live ma yanzu, jama'a da yawa. Don Allah, kai ma ka sha ɗiban ma kuɗin ko? Kai ma ɗiban ma kuɗin ko? Nawa ka ɗiban ma?
Naira 51,000.
To wannan 50,000 ɗiban.
Akwai mai 100,
akwai ma 50 miliyan 1 akwai masu wannan. Wallahi akwai iyanan da yawa. Jama'a, kiyaye.
Waɗannan mutanen sun shiga matsala dalilin saƙonni da ake turo musu ta irin broadcast ɗin nan na WhatsApp ko kuma WhatsApp group cewa Tinubu zai raba kaza, Atiku zai raba kaza, gwamnatin tarayya za ta raba kaza. Sukan bi wannan link ɗin ne da zimmar neman taimako, amma a bidiyon za ku ji wani har miliyan an cire mai akan neman son banza na ₦300, no, sorry, na ₦30,000 ko 20 ko kuma data 10 gig, 20 gig. In ka ɗauki URL, ana kiran shi Uniform Resource Locator, wanda za ka ga yana farawa da HTTP ko HTTPS. Bambancin HTTP da HTTPS shine HTTP a lokacin da kake tura saƙo zuwa intanet yana tafiya ne akan plain text, wato unencrypted text, wanda duk wanda ya iya datse saƙon zai iya ganin abin da ka rubuta. Amma HTTPS wanda yake ɗauke da SSL, wato secure second layer, ba haka yake tafiya ba. HTTP, kamar nan da na gaya muku, HTTP yana nufin Hypertext Transfer Protocol, shi kuma HTTPS yana nufin Hypertext Transfer Protocol Secured. Shi HTTPS zai tafi ne encrypted, ta yanda ko da a ce wani ya iya samu ya datsi wannan saƙon, ba zai iya ganin abin da ka tura a intanet ba. Yanzu zan koma kan kwamfuta domin in nuna muku structure na URL, ta yanda idan an turo maka saƙo za ka gane shin wannan saƙon daga ina yake.
Za mu yi amfani da translate.google.com, wato https/translate.google.com/. Idan kuka lura, za ku ga wannan address ya rabu kaso biyar. Farko akwai HTTPS, wato shi da ake shine abin da ake kira da skin. HTTP wani lokaci za a gan shi a HTTP ko a HTTPS. Kamar yadda na ɗan mana takaitaccen bayani ɗazu, HTTPS shine wanda yake da tsaro, HTTP kuma bai da wani tsaro. Wannan wani tsari ne wanda aka fitar da shi wanda dole duk wata ganawa ko kuma duk wani communication da zai faru a intanet dole sai da shi, musamman idan dai akan web pages ne, wato shafukan yanar gizo. Sai abu na biyu, wato subdomain. Subdomain a nan shine translate. Translate ɗin nan ya kasance subdomain ne, wato yaro ne ga, ko kuma in ce ɗa ne ga Google. Google shine main domain ɗinmu. Wato gaba ɗaya yanzu google.google shine asalin domain ɗin. Sai abu na huɗu, wato extension. Extension ɗin ma'anan shine .com. Extension suna nan da yawa, suna nan da yawa sosai sosai. Akwai .com, .com.ng, .ng, .co.uk da sauransu. Sai abu na biyar, slash, wannan forward slash, path to resource. Shi wannan na ƙarshen wanda ake kira da path to resource shine wanda yake nuna maka sunan pejin da ka buɗe ko kuma inda kake ciki a daidai lokacin da ka buɗe wannan abun. Misali a ce.
Idan za ka yi searching a Google, in ka shiga google.com, kana rubuta, kana yin rubutu, za ka ga google.com ɗin ya ƙara wani abu slash search, sannan zai kawo maka wasu slashes ɗin da yawa. Slash bai da iyaka. Shi kuma subdomain zai iya zama koma menene wanda shi developer ya zaɓa ya yi create subdomain da shi. Shi kuma main domain suna ne wanda dole sai ya zama unique a internet. Babu yadda za a ka samu google.com sama da ɗaya.
Hackers ko 'yan damfara kan yi amfani da wata fasaha wacce ake kira da link shorteners wurin ɓoye URL ɗinsu ta yanda mutane ba za su zarge su ba. Ita fasahar nan ta link shorteners an ƙirƙire ta ne saboda taimakawa mutane wurin rage tsayin URL. Shafukan sada zumunta kamar su Twitter suna da ƙayyadajjun haruffa da suke karɓa. Wani lokaci idan URL ya yi tsayi yana ba da matsala sosai. Shi yasa ake amfani da link shorteners, mai da shi ƙarami sosai. Haka sukan yi dabara.
Misali, idan ka ɗauki wannan saƙon da aka turo wanda ake cewa tallafin Tinubu ne da Shettima na ₦30,000. Idan ka je can ƙasa za ka ga URL ɗin wanda aka rubuta shi da blue, wanda ya zama tiny URL ne, sunan manhajar da suke amfani da ita. tinyurl.com/Tinubu tallafin 30,000. Abin da ya kamata dai ku sani shine ita tinyurl.com an yi shi ne kamar yadda na gaya muku wajen rage tsayin URL. To sai haka suke amfani da shi wurin damfarar mutane. Sai wannan misalin na biyu da na baku, shi ma za ku ga shi ma an yi amfani da tinyurl.com wurin damfarar mutane, ko kuma in ce wurin yi wa mutane basaja, ɓoye asalin target ɗin website ɗin da ko kuma in ce manhajar da suke amfani da shi wurin cutar mutane. Sai wannan na ukun wanda kusan shi ne suka fi amfani da shi yake rikitar da mutane sosai, saboda wannan har sai amfani da thumbnail na gwamnati. Idan ku duba a can sama za ku ga hoton CBN governor, a rubuta Federal Government CBN 500 million grant 2020, an sa hoto. Wannan basajar shi ya firgitar da mutane. Za ku ga a ciki a rubuta apply for CBN grant, a rubuta fgcashgrant.gov.ng. Saboda yawan mutane, ko kuma in ce a tsari dama ita gwamnati tana amfani da gov.ng ne. Da inda ga gov.ng abu ne na gwamnati, amma shi wannan wurin ba haka bane ba. An yi amfani da wani rotf.lol/cbn500yy.com. Wannan ba link shortener bane ba, wata website ne, amma sai aka yi dabara aka yi amfani da abin da ake kira thumbnail. Thumbnail shine wani hoto wanda misali idan ka ɗauki, misali yanzu a ce ka ɗauki address na Google ka rubuta ko kuma na Facebook, za ku ga logonsa a gefe. Wannan hoton da ake sawa a gefe na hoton shi ake kira da thumbnail. Abun da kuma zai biyo gaba ana kiransu da preview. To nan sai aka yi dabara aka yi basaja ta yadda za ka yi tunanin cewa wannan abin na gwamnati ne, shi ma ƙarya ne. Saboda ka sako ƙasa za ku ga asalin address ɗin da in ka danna ba wancan address ɗin da suka sa a sama bane, fgcashgrant.gov.ng. Wannan rotf.lol/cbn-500m-grant shine inda za ka tafi, ba wancan na saman ba. Na saman can kawai an yi amfani ne don a rikitar da kai mutane. Sai mu
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gama.